Akwai tambayoyi. Malam, ina da mota ta da nake neman kuɗi da ita, sai sayar da ita miliyan 4. Ko akwai zakka akan kuɗin? Sai sun shekara. Lokacin da kake mota kake neman kuɗi da ita, babu zakka a kanta. Amma lokacin da ka mai da ita kuɗi, to daga nan kuɗin kuma sai ya shekara sannan za ka yi zakka. So in ka cinye kuɗinka kafin shekara, shi kenan, babu zakka a kanka. Don a lokacin da take mota, ita motar wannan babu zakka a kanta, tunda ba siya da siyarwa kake da ita ba, neman kuɗi, kamar guduma ka ce da kusa ka da tebur ɗinka da sauransu, na neman kuɗin ne. To amma lokacin da ta koma kuɗi kuma, yanzu kaga ka mallaki kuɗin kenan. So da haka sai sun shekara a hannunka za ka fitar da zakka a lokacin da ta koma, suka koma urudu tijara. Malam, ido na yana ciwo, ko zan iya saka magani da rana ina azumi? Sosai. Idan idonka yana ciwo, za ka iya saka magani, ko da ka ji ɗacin maganin a maƙogwaronka, wannan ba cin abin da yake karya azumi a magana mafi rinjaye. Saɓanin hanci da baki wanda kai tsaye yake tafiya cikin maƙogwaro. Malam, na yi planning sai mijina ya sake ni. Malam, yaya iddata za ta zama tun da bana al'ada? Ke kika jawo kanki. Yanzu gashi nan kin yi planning nan ki burge shi, kuma shi kuma ya burge ki. Shi ya burge ki yake kuma kin burge shi, shi ya burge ki. Shi yasa mata nake gaya muku, kar ku lalata jikinku don ku ƙayatar da mazanku. Wani sai kin gama shafe-shafenki na ƙarin fari, kin yi shaka fashe, kin yi ƙiba, ranar da kika fara sacewa daga wannan kumburin, ko kuma kika fara dayin dabbara dabbara daga wannan abin nan, ko kuma kika zo kina shan abin da zai ƙara miki girman nono, sai kuma kansa ta kama ki, aka ce sai an yanke nonon, ko kuma kika zo kika yi wani abu, kika zo kika rame, kika bushe, shi fa a gurinsa sakin ki zai isallame ki. Kin ga kin yi abu dan ki burge, kin cutar da lafiyarki, ƙarshe mijin kuma da ciwo ya same ki. Yanzu gashi planning ɗin nan ba naki ba ne, wataƙila mijin ne ya ce ki dan ka a haihu ko dan a samu rata haihuwa. To kin yi dan ki burge shi, al'adar ki ta ɗauke, ya sake ki. In ga yanzu dole ki koma asibiti, ki je ki tambaya ya za a yi ki dawo da al'adar ki yadda take da. Tunda dai kina al'adar nan, ba Allah ne ya ɗauke al'adar nan ba, ke kika ɗauke ta. Da haka ba za mu ce ki idda da watanni ba, tunda kina al'ada, sai ki je ki gaya ma likita a baki abubuwan da za ki sha, ko dai a baki shawarwarin da al'adar ki za ta dawo, sai kin yi jini uku sannan za ki gama idda, kuma gaba kya sake. Malam, mu rabu da matata tun ba ta gama idda ba, sai na je na ce mata na mayar da ita, sai iyayenta suka ce ba su yarda ba, don haka ta fito da wani, ta fito da wani ta yi aure. Ina matsayin komen da na yi? Wa ya ce ka yi komen tun da baka shirya ba? Ai shi kome ba abin banza ba ne haka da za a zo a yi shi kawai. Yadda kai aure aka baka a mutunce, to in za ka yi kome ma ka yi shi a mutunce. Na fahimci wasu suna yin kome ne don mugunta, ba don su zauna da matar ba, kuma shi Allah ya hana. Wai saki mace sai za ta yi aure ya ce ya mai da ita, ya sake ta sai za ta aure ya ce ya mai da ita, ba don ya mai da ita a ci gaba da zama don an daidaita an shirya ba ne, don ya hana ta yin auren ya ce ya yi koman. Yanzu wani haka yayi, ya je ya samu wata mata ya ce wai ya mai da ita, amma tun da ya ce ya mai da ita ɗin nan, sai da aka shekara guda ba ta gidansa, aka shekara guda bai ba ta ci ba, bai ba ta sha ba, bai ba ta sutura ba, bai ba ta magani ba, bai neme ta ba, bai buga mata waya ba, bai tura ƴan uwansa ba, sallah ta zo bai ɗinkin sallah ba, duk wani abu da miji yake wa mata bai ba, sai da ta aure kuma ya zo ya ce wai matarsa ce. Kaga wannan dama shiryawa yayi koman nan ba dan Allah dan an shirya a koma a ci gaba da zama ba ne, dan ya hana ta yin aure ne. So da haka yanzu wannan kamata yayi a kai maganan nan gaban alkali ko gaban zauren sulhu, sai su bincika su ga a yaushe kace ka mai da ita, kai da ita ka gaya mata ko waliyanka ka tura, ko kuwa ainihin ka mai da ita ne da niyan a zauna, sannan bayan ka mai da ita ka yi wasu ayyuka da ke nuna ka mai da ita, ko ku a'a ka yi ne don ka hana ta aure. Don aka duba waɗannan, to a nan ne za a tabbatar da cewa lalle kome in mutum ya ce ya mai da matarsa, to ta riga fa ta koma, ta riga ta koma. Kome baya buƙatar izinin mace, baya buƙatar izinin waliyinta, baya buƙatar ba da sadaki, baya buƙatar sabon ɗaurin aure. In ka ce ka mai da ita kafin ta gama idda, ta koma matarka. Amma sai an duba ƙarina, saboda mu da muke karɓar hukunce-hukuncen a aikace ba irin na cikin littafi kaɗai ba, muna ganin mutane iri-iri da halaye iri-iri da ɗabi'u iri-iri da mugunta iri-iri. Wani koman da mutum zai ce ya yi ɗin, ba ya yi koman ne don a koma ba, don ya hana ta aure ne.
Kun gane ko? To shi yasa sai an zo an duba irin nau'in koman da kai kafin wancan hukuncin na kome ya hau kanka. In an fahimci abin naka kayi ne da niyyar mugunta, to kaga sai a ce shikenan, wancan auren a fasa shi tunda ka riga ka mai da ita, amma ita kuma ta zo ta yi maka kul'i tunda ba halinka ki gyara ba. Kana dukan mace, ka hana ta abinci, ka gudu, ka hana ta sutura, ka hana ta magani, sai kuma da ta takura ma ka sake ta, sai kuma ka ji za ta yi aure daga can garin da kake, sai ka bugo waya ka ce ka mai da ita, kuma ka ki dawowa. Wannan kome ne na gaskiya? Ba na gaskiya ba ne. Amma na tuba, me nake miki? Na gyara. Me kike min? Na gyara. To shikenan, mun daidaita, ito na mai da ke. Saboda haka ga ma kuɗi, ki je ki shirya jikinki, ki shirya kayanki, ki ɗan yi ɗanke ɗanke, ki yi ƙunshi, ki yi kaza, wannan a ba su baba da kaka, kuma zan zo in ɗauke ki jibi. Wannan shi ne musulhu da maslaha, komansa na gaskiya ne, na amana. Irin waɗannan mutanen muna da su kala kala. Wannan kes ɗin kullum yin sa muke yi akan maganan koman nan. Saboda haka akwai buƙatar in kana Kano ka je wajen Hisba, in kana nan gobe Gombe ka zo nan Hisba, ga su alƙali nan za su saurare ka. Duk jihar da kake a Najeriya ka gaya mun, akwai wanda zan haɗa ka da shi ya je ya bincike domin a tabbatar da me ya faru kafin mu yanke hukunci.